إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 37. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da mutanensa. Ga kafirci, ga tauye mudu, ga kuma fashi da makami. Allah ya tashi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya gargaɗe su daga waɗannan miyagun ayyuka, domin makoman waɗannan ayyuka mummunan makoma ne. Ya kiraye su zuwa ga tauhidi, cika mudu da sikeli, amintar da bayin Allah. Wannan shine kadai mafita gare su duniya da lahira. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya yi duk abin da zai yi na kiran mutanensa zuwa ga Allah. Ƙarshe shi ma suka ja mishi layi. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه. Allah ce manyan mutane waɗanda suka kafirce daga mutanen Annabi Shu'aibu su ma zama suka yi meeting, aka tattauna wani mataki za a ɗauka. Haka fa ake yin abu. Duk abin da ba su so zama ake yi, sai a ja layi ma abun. To duk matakin da aka ɗauka kuma sai a ci gaba da aiwatar da shi. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce, Shu'aib, za mu fidda kai daga cikin garin nan, da kai da duk wadda suka yi imani da kai. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar mu a tafi tare. Babu na uku.
Ko mu fidda kai da ƙarfin tsiya, ko kuma ka dawo ka yi irin addininmu, aƙidarmu, ka bi hanyarmu da ɓarnanmu, annabi kuma ya koma tauye mudu? Ba zai yiwu ba. Shi ne ya ce musu a walau kunna karihin, ya ce musu ko ba mu so haka da a yi. Kadiftaraina alallahi kadiban, ya ce mun yi kire ma Allah, mun ci amanar Allah, in uduna fi millatukum. Wallahi cin amanar manzon Allah ne yadda kake nan kuma ka sake komawa harkan fati. Wallahi ka ci amanar sunna. Ai Allah ka ya tsamar da kai. Qad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum, ya ce ba'da idh najjana Allahu mina, bayan Allah ya tsamar da mu daga ciki. Annabi Shu'aibu ya ce cikin biyun ko ɗaya ba da ai ba, ba zan bar gari ba kuma ba zan dawo hanyar ku. Fakazzabuhu, suka ƙaryata shi. Allah ya ce fa akhazat humur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Suka ƙaryata shi. Allah ya ce girgizan ƙasa ya cin musu, ya halakar da su. Allah ya ce sai ga su gurfane a cikin gidajensu duk sun mutu. Bayan sun mutu sai da ya tsaya a kansu ya ce laqad ablagtukum risalata rabbi. Duk gawarwakin yake magana, ya ce na isar muku da saƙon Ubangiji, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. To Allah in baka ji tsoronsa ba zai ji tsoron ka ne? In baka bi shi ba shi zai bi ka ne? Ba zai yiwu ba. Kawai abin da ke kan mai wa'azi ya gaya ma, in baka ji ba Allah zai yi maganin ka. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi akan Adawa da Samudawa. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir
Suratul Ankabut kenan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ya ce wa adan, hakanan Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce sashin gidajensu ai ya bayyana gare ku. Allah ya ce kun gilma kun wuce ai kun gani. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl.
إنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce dare da rana kuna wucewa kuna gani tsarin gidajen ai ba irin gidajen zaman ku ba ne. Dutse ne ya kai dutse, ba'ade ɗaya zai ɗauki abin cisil ɗinsa ya sassaƙe shi, ya karce shi, ya fidda ciki da falo da duk abin da yake buƙata a cikin dutsen. Kai kasan ai ba irin ku ba ne. Watan hituna min aljibali buyutan farihin watan hituna min aljibali buyutan aminin. Zai ɗauki abin sassaƙansa ne ya je ya samu dutsen, duk abin da ake so a fitar a jikin dutsen zai fitar, ya yi komai da komai a cikinsa. Allah ya ce wa kad tabayyana lakum min masakin, sassan gidajensu, sashin gidajensu Allah ya ce ya bayyana. Mun karanta da ku Adawa sai da suka ce ma waye zai iya azabtar da su, saboda yadda suka riƙa suka ji sun kai su fa in mutum ya musu abin da ba su so, Allah ma ce yi wa idza batashtum batashtum jabbarin.
بطشتم بطشتم جبارين.
Annabi Hudu ya ce in za ku yi damƙa damƙa ba rahama haka haka da aka kama mutum a musuke shi. Suka ce mana ashaddu minna quwwa, suka ce waye fi mu ƙarfi, kana cewa za a mana azaba, ka dube mu wa zai kama mu ya mana azaba. Mun ji Samudawa mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, su ma da yadda Annabi Salihu ya buga da su. Shi ma waɗansu miyagu tara ya samu a ƙarƙashin a cikin ƙasarsa, su tara maɓarnata. Kasan kowace ƙasa haka ne, kowace jiha haka ne, shegun suna nan. Duk abin da ake yi Suna kallon ku ne. Wai an zo za a yi zaɓen local government da sauransu, duk pointing kawai ake, kai za ka riƙe local government kaza, saura ka mana taurin kai. Ku kuma masu kaɗa kuri'a naku zai bi da baya. Duk wanda aka bashi tutan shine chairman. Haka ne ko ba haka? To kowace ƙasa haka ƙasar take. Miyagun da su suke juya ƙasan suna nan. In suka haɗu suka zauna aka tattauna, to agun abin da aka zartar sai dai ku ga abubuwa suna aiki. Maganin su kawai addu'a. To shi ma Annabi Salihu ya gamu da waɗannan mafiyas guda tara shi.
وكان في المدينة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah gwani. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Fatilka buyutuhum kawiyatun.
بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah, Allah. Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar Annabi Salihu Allah ya ce akwai waɗansu miyagu su tara, yufsiduna fil ardi, barna kawai suke a bayan ƙasa, wala yuslihun. Allah ya ce duk abin da sunansa gyara ba hannunsu a ciki, barna kawai, duk abin da barna ne aikin su kenan. Ƙalu, wataran suka haɗu aka yi closed door meeting, taqasamu, suka ce kowa ya rantsi, a yi rantsuwa. Ka san fa har irin wayannan 'yan siyasa da sauransu, idan ba su gamsu da yaron gidansu ba da a bashi wani aiki, wai sai a ce ya ɗau Ƙur'ani ya rantsi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. In da a bashi chairman na local government a ce to ka rantsi abin da muka sa ka kai da kai. Alhaji Aliyu, ba haka wani e ka rantsi. Wai gwamna ne shi ma zai kawo ɗan takara, wai sai ɗan takarar da zai kawo ɗin shi ma ya rantse da Ƙur'ani. Kai ma da ka rantse da Ƙur'anin ka cika ne?
Ina, ina, ina.
Kai ma ka cika ne?
Ina.
Ƙalu suka ce taqasamu billahi, kowa ya rantse da Allah, lan nubayyitannahu wa ahlahu, ai lanaqtulannahu wa ahlahu, za mu kashe Salihu da iyalansa. Kowa ya sa hannu kawai a kashe shi, a gama, a gama, a kashe iyalansa, a kai musu farmaki kawai, ba su ba su. Thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidina mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sannan idan an yi kisan sai mu je ta'aziyya wa iyalansa, mu ce musu ma shahidna mahalika ahlihi, ai mu lokacin da aka yi kisan ma babu nan, muna Abuja. Su suka sa aka yi barnan, to da su sa a yi barnan ne ba sa gari, kuma su da su zo jaje da ta'aziyya kuma su kawo shinkafa. To ba gashi na Qur'ani ba? Ba gashi na Qur'ani ba? Lanubayyitannahu wa ahlahu, suka ce mu yi rantsuwa, kowa ya sa hannu, za mu kashe Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, sannan mu ce mawaliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahlihi, mu ba mu nan ma aka yi kisa. Ina waje, wani yaron gidana ne kiran ya ce mun ashe malam wane ya gamu da ajalinsa. Wa inna lasadiqun, kuma wallahi wannan ita ce gaskiyar magana. Wa makaru makaran wa makarna makaran, Allah ya ce suna makirci, muna martani wa makirci. Ashe Allah haka yake. Wani dan iska ne zai addabe ko a anguwa, ya suɓala wando, ya yi rashin kunya ma wannan.
Wata yarinya aka shirya ita za ta yi maganinsa in ya aure ta. Haka ne, eh, daga ran da ya aure ta an gama muku, ita ce maganin ɗan iska. Haka ne. Habba malam, Allah ɗin. Ai Allah ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Amma hanyar da za a yi maganinka ai yana da yawa. Wani duk rashin arzikin da yake muku, ɗansa aka shirya ya muku maganinsa. In ɗan wani ne zai kai shi a ɗaure shi, in ɗansa ne kuma maganan ma baya so ya fito waje. Baƙin cikinsa a duniya ɗan da ya haifa, maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗan ya sa shi ba. Haka ne ko ba haka? Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Allah ce ka dubi yadda ƙarshen makircin su ya kare. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce mun markaɗa su da mutanen su baki ɗaya. Ba labarin ya wuce ba? Yanzu akwai wani lungu ko sako da za a ce maka akwai sauran ba'adi ko basamude? Babu, ya wuce. Amma dai in kaga gidajen, ka san ba gidajen mutane irin ku ba ne. Wa adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Allah ya ce shaydan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ya ce kuma sun kasance da basira yadda za su iya gane hanya, amma shaidan sai ya atake. Wannan tazyini da shaidan yake yi, lokacin da Allah ya tsine mishi albarka, sai da ya rantsuwa a gaban Allah. Qala rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Bayan ya ƙi sujuda, Allah ya la'ance shi. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un din ba'u sababiyya ce. Yace Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsine mun albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk wani sabon Allah a bayan ƙasa, wala uguwiyannahum ajma'in, zan taɓar da su baki ɗayansu, illa ibadaka minhumul muklasin, sai keɓantattun bayinka kawai. Saboda haka daga lokacin da ka ji wani abun da Allah bayi so, abun ya fara burge ka, wannan kifiyan ta kama ka. Wani ko dress ne zai yi, irin dress ɗin da Allah bayi so, annabi bayi so, shi kuma wanda yake burge shi ke. Irin askin da Allah da manzon Allah ba su so, shi kuma irin wadda yake burge shi ke. Ta yi shiga wadda Allah da manzonsa baya so, ita kuma irin wadda yake burge ta kenan. To alamar wannan kifiyar ta kama mutum. Rantsuwa yi, ya ce bima a gawaita ne, tun da ka taɓar da ni, ka nesanta ni da rahamarka, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da duk abin da baka so a bayan ƙasa. Ai malam, ko abin da uwarka ce ba ta so kaga yana baka sha'awa, ai asara ce, balle abin da Allah da manzonsa ba su so. To duk al'ummomin nan tarkon da ya musu kenan, duka al'ummomin nan, duk dokar da Allah ya sa, to sai ya je ya saƙa musu, ya ƙayatar da waɗannan ababen da Allah ya haramta ya hana ɗin, shi kenan sai su tsunduma a cikinsu. Walakad arsalna ila umamin min qablika.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walaƙad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma suka kafirce.
Suka juya baya, fa akhaznahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsatsi da cututtuka da kuncin rayuwa, la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce ko da su dawo hanya, ko da su kaskantar da kai su bi Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azabar mu ta tinkaro su ba su kaskantar da kai ba? Me yasa da suka ga danjar ta kama, Allah ce ba su miƙa wuya ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce a'a, zuciyarsu ce ta bushe. Sai ya ce wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya amalun. Shaidan ne ya kayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa. Jama'a, mun ji ko? To haka zai zo yana saka wannan abu, yana saka maka wannan abu, yana saka maka. To rantsuwa da yayi, rantsuwa yayi a gaba ga Allah, ya ce duk abin da Allah bayi so zai saka wa bayinsa. Waccar mata da alhuda-huda ya ba da labarinta, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kaji ko? Wannan mata da ake ce mata Bilkis, wadda alhuda-huda ya je ya samu tana bautar rana da ita da mutanenta, wadda daga ƙarshe ta musulunta a hannun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Alhuda-huda ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta da ita da mutanenta suna sujuda ga rana, ma'ana suna bautar rana ne koma bayan Allah. Sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya amalun. Shaidan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Fasaddahum an sabili, ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu fahum la yahtadun. Allah ce sai zan ba su kan shari'a. Jama'a, kuna ji? Ai kafiran Makka, yaƙin Badar da aka tafi, ai shaidan ne ya kai su. Ai shaidan ne ya kai su. Wannan yaƙin Badar mutum 70 aka kashe, manyan garnakakkun arnan Makka, aka kuma kama 70 a hannu. To suna tattaunawa, za a yi mitin, yaya za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin Muhammadu ya dame mu, a'a, abu kaza da abu kaza. Sai ga shedan har da tutarsa da rundunarsa ya zo mitin din. Abdullahi dan Abba zai ce ya zo musu ne a sifar Suraka ibn Malik, ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilar Larabawa, yana da ƙarfi. Ya zo ya zauna a mitin, ya ce musu ku kwantar da hankali. A can ya kai su duk aka farɗe su. Allah ya ce
وإذ زين لهم الشيطان
kajo iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allah ya ce wa izayyana lahum shaytanu a'malahum. Haka kafiran Makka, Allah ya ce ka tuna lokacin da shaidan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Wa qala, ya ce la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum. Ya ce ku kwantar da hankalinku, in duniya da su haɗu a kanku ba da su yi galaba a kanku ba. Wa inni jarul lakum, ina tare da ku. To su kuma sun san shi, sun san matsayinsa, ba su san ashe photocopy ba ne. La galiba lakum al-yawma minan nas, yau a cikin mutane ba wadda zai yi galaba a kanku, yaƙi kawai da ai. Wa inni jarul lakum, kuma ina tare da ku. Kaga ko kai ne kaga wani rikakken mai mulki ko mai dukiya ya shigar ma faɗa, ai da ka samu ƙarfin gwiwa. To haka ya ɗebe su aka yi Badar da su. Falamma tara a tilfiyatan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu aka yi karon batta, Ga Annabi da sahabbai sun fito, domin shawara Annabi ya yi da sahabbai, domin ba yaƙi ya fito yi ba. Ya ce to ga yaƙi ya kama, suka ce ai kawai. Su 300 ne, bai wuce da 10 ko 13 ba, su kuma 1000. Makaman da ke hannunsu ba su wuce guda 19 ba. Wani har aka gama yaƙin Badar da naushi ya gama yaƙin. Suka ce kawai ayi, ayi, suka ce ayi.
Allahu Akbar.
Shi yasa duk wanda ya je Badar, ana gama yaƙin Badar din, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum. Allah ya ce an riga an sa muku hannu, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, ku 'yan aljanna ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Falamma tara'atil fi'atan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu suka fuskanci juna, ga kafirai ga mu'minai, na kasa ala aqibai, shedan sai ya zuge, sai ya sa riba, sai ya fice. Wakali ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ya ce ina ganin abin da ba ku gani. Shi ai ya zauna da su mala'ika Jibril. Ka san saukan farko mala'iku 500 aka sauke a yaƙin karon farko.
Allahu Akbar.
To shi ai ya san su.
Allahu Akbar. Allah.
Inni ara ma la tarawun, ya ce ina ganin abin da ba kwa gani. Inni akafullah, ya ce ina tsoron Allah. Ba ya kai su filin daga ba? To wannan zayyana musu abin da yayi, zayyana musu abin da yayi. Saboda kautaran kana zaune haka zai ta saka maka abubuwa, ta saka maka abubuwa. Ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah, ka yi ƙoƙarin tuɓuwa daga cikin wannan tunani. To Allah ya ce wa Adan wa Samuda, Adawa da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana muku sassan gidajensu, wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙayatar musu suma da ayyukansu. Ai kuna ji ko? Allah ya ce fasaddahum anis sabil, ya kange su daga tafarkin Allah, wa kanu mustabsirin, amma sun kasance masu basira da za su iya fahimtar gaskiya. To sai Allah ya ce
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Su Fir'auna kenan.
فكلا أخذنا بذنبه.
Allahu akbar.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Allah gwani.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna, ba an gama da Adawa da Samudawa ba? Allah ya ce to da Ƙaruna wa Fir'auna da Fir'auna wa Hamana da Hamana. Haka suke zuwa a Ƙur'ani wannan tim ɗin.
ولقد أرسلنا بآياتنا وسلطان مبين.
Ila Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna.
قارون فقالوا ساحر كذاب.
To haka Annabi Musa kuma ya ta bugawa da su. Kowace alƙarya haka akwai waɗannan miyagun. Duk wannan harkan ƙwaya da wiwi da ake da sauransu, kana jin waɗanda suke sayarwa a gidajen wiwin su ne masu kawo wiwi? Ba su ba ne. Akwai wadda dilan ne wallahi ya fi ƙarfin kamuwa. Waɗannan yara dai kawai ana ba su su ɗan sa aljihu ne, in mai saya ya zo su miƙa mishi. Shi wannan ya isa ya shigo da wiwi cikin kwantena? Shegun suna can a gefe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Baka jin custom sai a zo a yi launching a ce ƙwaya an kama tramol na miliyan 100 kaza, an kama wiwi gram kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan masu gidajen wiwin anguwannin su sun isa su shigo da wannan? Wallahi ba su isa ba. Ba su isa ba. Ƙaruna Ƙazazumin mai kuɗi ne. Yana daga cikin mutanen da gwamnatin Fir'auna ta tafi da su. Kasan dama kowace gwamnati tana da irin waɗannan. Su suna gefe, masu kuɗi ne, su suke pumping abubuwa ta gefe. In da a saci kuɗin al'umma, da su da a haɗa kai a shirya deal ɗin a fidda kuɗin jama'a. Tunda su dama an san 'yan kasuwa ne, kaga ai salum alum. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne malam. Haka ne.
Ƙaruna kenan. Kai, bari mu yi labarin Ƙaruna. Shi Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ɗan uwan Annabi Musa ne. Duk abin da ake yi tare da shi ake yi. Da ya yi kuɗi, don yana tare da Fir'auna da gwamnatinsa, da ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, sai ya fara taka masu addini, ya fara walakanta Annabi Musa, sai ya fara jifan Annabi Musa da sharrance-sharrance. Jama'a, mun fahimta? Allah a Ƙur'ani ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi.
قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa. Allah ya ce kun ga Ƙaruna yana cikin tawagar jama'ar Annabi Musa. Fa baga alaihi, yana kuɗi sai ya fara taka mutane, sai ya fara walakanta mutane. Domin dama mutum halinsa na fitowa ne in ya samu kuɗi. Innal insana la yatgha, Allah ya ce an ra'a hustagana. Kai ma baka san halinka ba sai kai kuɗi.
Na'am. Allahu Akbar.
Eh, su kuɗi mutanenmu sukan ce wai su ya canza. A'a, kuɗi ba su canza mutane, fito da asalin yadda yake suke yi.
Na'am. Allahu Akbar.
Eh, fito da asalin halin mutum a fili suke yi. Idan mutumin kirki ne, to zai bayyana mutumin kirki ne. In mutumin banza ne, yana samun abin duniya, to halinsa na hakika zai fito. Yanzu ya isa ya zagi ubanka ne tunda yana fama da talauci? To da ka gane zai iya zagin ubanka ne in yayi kuɗi.
Na'am. Allah.
Fa baga alaihim, sai ya fara girman kai, ya fara walakanta mutane. Ƙarshe sai je manne da Fir'auna. Wa atainahu min alkunuzi, Allah ya ce mun bashi taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, mabudai na taskokin dukiyar Karuna. Allah ya ce katti majiya ƙarfi daga 20 zuwa 40 da ƙyar za su ɗauki mabuɗan, ba fa dukiyar ba, mabuɗi. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Lokacin da ya fara walakanta mutane, sai aka yi kwamiti na mutanen kirki wadda ake kyautata musu zato, suka je suka same shi. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, suka ce ka daina alfahari, ka daina takama, ka daina walakanta mutane. Dalili, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari da takama.
Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan arziki da Allah ya baka, wannan dukiya da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yi barna da ita a bayan kasa. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma da rabonka na duniya. Abinda Allah ya halatta ma kai amfani da shi, kai amfani da shi. Wala tabgil fasada fil ardi, kar fa kai amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son mabarnata. Suka gama mishi duk nasihar da za su mishi. Da ya tashi mai da martani, kala sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Ce kuna ta jawo mun ayoyi, Allah ya bani, ya bani. Ya ce gogewa ta a harkar neman kuɗi, shiga da ficensu, ya sa na mallaki dukiya. Ce wannan dukiya na same ta ne, an ban ita ne saboda ilimi. Ba haka mutanen mu suke ba? Mutum yana da wani intabiyu ko zai je zana wata jarrabawa, ya dinga bin majalisai, a sani a addu'a, a taya ni addu'a, sai ya ci kuma ya ce ka a yi fefofi na sun yi kyau. Yanzu kuma ya manta addu'a, ba zai ma shigar da Allah cikin nasarar san ba. Ya gama musu rashin kunya, shi gogewarsa ne a harkar neman kuɗi da kasuwa ya sa ya tara dukiyarsa. Suka tashi suka tafi. Wata rana sai ya shirya wani fita, ya shirya wani fita, wata hidima. Kasan dama lalataccen mai arziki akan gane shi ne a harkan biki.
Na'am.
Ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar talakawan anguwansu, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar 'yan uwansa, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar marayu. Da ku gane shi mai kuɗi ne in zai yi bikin 'ya'yansa. Za ku gane shi mai kuɗi ne in da a yi wani hawa a gun ne za a kece raini. To irin kuɗin ƙaruna kenan. Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce Ƙaruna sai ya fito cikin mutanensa a cikin ado da kwalliya. Ga mahaya, ga dawakai, ga zagage, ga ado na kecere ne. Kasan dai adon da ƙur'ani ya ce ado ne, ai ado ne. Fakaraja ala qaumihi fi zinati, ya fito cikin mutanensa a cikin adonsa da ƙawa, ba abun da ba a yi ba, sai da ya ɗauki hankalin mutane.
Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, Allah ya ce sai waɗanda suke nufin rayuwar duniya, 'yan duniya, da suka ga fitan Ƙaruna, ƙalu, sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun. Suka ce kaitonmu, ina mu ma mu samu irin abin da Ƙaruna yake da shi. Innahu lazu hazzin azim, Ƙaruna yana da babban rabo. Wannan shine babban rabo? Yanzu ka je inda ake raba kunu na masu azumi da ake rabawa, wallahi tun kafin sallan azahar ake kama layi. Yanzu in ka je ba a gama watsewa ba a nan ƙofar gida. Mata ne da matan aure, da waɗanda mazajensu suka mutu, da waɗanda ba su da 'ya'yan, da zawarawa, kunu ne, kunu ne, wala tun kan ƙarfe 1 suke kama layi. Idan anguwan duka za a yi kunu a bata, mutum ɗaya zai iya yin kunun ya bayar. Zai iya yin kunun ya bayar. Gashi nan inda ake shan ruwan, kukan yan uwa ai duk da ku ake sha.
Haka ne.
Warewa fa ake yi, waɗansu ba su ma samun shiga inda za su sha ruwa. Inda za su sha ruwa. Musulmi ya yi azumi, abinda zai ci na buɗe bakinsa, ko kunu da ƙosai, ko abinci da zai sa a bakinsa, ba yi da shi. Kuma in a kasuwa aka sa shi, mai kuɗin anguwansu zai saye shi. Haka ne, duk za a tafi ai. Akwai wadda zai tafi lahira da kiɗin motarsa ne? Babu. Suna ne kawai. Wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan kamfanin naka ne, wallahi suna ne. Yadda ka ga ɗan haya ya fita ya bar gidan, Alhaji, kai ma haka za ka fita ka bar gidan. Ko za ka tafi da kiɗin gidan ne? Suna ne kawai ka fi shi. Idan gidan mai ne, yadda ka ga mai shan mai ya sha ya tafi, kai ma Alhaji haka za ka tafi ka bar gidan man, a nan a nan da ka bar shi. Iya abin da yake rabonka, abin da kai alkhairi da shi. Fakaraja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke nufin rayuwar duniya sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Suka ce kaitonmu, ina ma muna da kwatankwacin abin da Ƙaruna ke da shi. Innahu lazu hazin azim. Suka ce Ƙaruna yana da babban rabo. Qala alladhina utul ilma, sai malamansu, Allah ya ce waɗanda suka ba su, Allah ya ba su ilimi, sai suka ce musu wailakum, kaitonku, ku daina faɗin wannan magana. Sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha. Sakamakon da Allah ya tanadar ma wadda ya yi imani, ya yi aikin kirki, ya yi aiki na gari, shine mafi alkhairi. Ku riƙe imaninku, ku riƙe aikin ƙwarai. Sawabullahi khairun liman amana wa amila saliha. Sakamako da Allah ya tanadar ma waɗanda suka yi imani kuma suke aiki na gari shine mafi alkhairi. Wala yulqaha illa sabirun. Ba wadda ake riskar da shi da wannan sakamakon lahiran sai waɗanda suke da haƙuri da juriya. Kun ji aikin malamai ko? Suna jin wannan maganganun jahilan game da dukiyar Ƙaruna, suka ce kul, ku riƙe Allah, ku riƙe imani. Idan yanzu ne, wani malamin ma ba a tawagan Ƙarunan da a gan shi ba. Eh? Suka ce musu kul, sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha wa la yulqaha illa sabirun. Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka kisfe Ƙaruna da gidansa da dukiyarsa a cikin ƙasa gaba ɗaya. A lokaci dai Allah ya ɓadda su. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Sannan ya zam ba shi da wata jama'a da za ta iya taimakonsa koma bayan Allah, kuma ya zam shi ba zai iya taimaka ma kansa da kansa ba. Allah ya ce fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun, sai ga waɗancan da suke fatar matsayinsa a jiyan nan, wanda suke cewa ina ma muna da abin da Ƙaruna yake da shi, suna cewa wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce ikon Allah, Yanzu haka Allah ke shimfiɗa arziki malala ma wadda ya so daga cikin bayinsa, lokaci guda a kame ta. Yau gashi ba Ƙaruna, ba labarinsa, ba Ƙaruna, ba dukiyarsa. Laula an manna Allahu alaina lakasafa bina, suka ce ba don Allah ya mana baiwa, ya mana arziki da waɗannan malamai 'yan albarka ba, lakasafa bina, da mu ma Allah ya haɗa da mu.
Allahu Akbar.
Duk zaluncin da Fir'auna ya yi, akwai ƙarfin Ƙaruna wajen zalunci. Wa Ƙaruna wa Fir'auna, Fir'auna kan ai mun karanta shi. Wa Hamana.
Na'am.
Vice president kenan Hamana, gogaggen munafiki. Wata malamin tafsiri suka ce na da wahala ka samu munafiki irin Hamana.
Na'am.
Kasan da yawan masu mulki da sai da irin wa'annan munafukan a ganga da su.
Sosai.
Saboda haka idan wata baraka ta zo, Fir'auna ya gagara yadda zai tinkare ta, Hamana ya san yadda zai shirya a kauce. Saboda haka bayi rabuwa da Hamana.
Na'am.
Idan an ce amma mutum bulala 10, sai an mai 100 in Hamana na
Allahu Akbar.
Duk shegantakan Fir'auna, duk shegantakan Fir'auna, Hamana ya ɗaure mai gindi. Saboda haka abinda ba za a iya bayani a kare ba ma da a turo Hamana ya muku bayani. Ba shine abinda na gaya muku shekaran jiya ne ba? Sun riga sun yi farfaganda an yada ƙarƙashin ana rabbukumul a'ala, cewa yanzu Fir'auna shine ubangiji. Saboda kowa babbautan Fir'auna zai yi. Duk wanda yake da damuwa, ubangijinsa shine Fir'auna. Wata dattijiya akuyanta sai ta mutu.
Allahu Akbar.
Shikenan sai ta ɗauko akuyanta ta kawo a raya mata.
Allahu Akbar.
Ta kawo a raya mata akuyanta, tunda ba ya ce ba an ce ubangiji ba ne. Shikenan ta ce akuyarta ta mutu, ita kuma tana daga cikin masu da'a. Ga akuyarta da gawan akuyanta rungumo ta zo fada.
Na'am.
Ya ta yi kicibis da Hamana. To Hamana tun da ya ganta ya san za ta buɗe musu aiki, sai ya nemo akuya babba sai ya bata. Ya ce ai Fir'auna yana can yana ta faman halittar raƙuma, mashgul.
An wuce akuyoyi kenan.
An wuce awaki. Yana can yana ta ƙoƙarin kira halittar raƙuma, saboda haka yanzu bare samu daman ganin ki ba, ga akuya. Dattijiya ta yi murna, ta yi godiya, ta tafi abunta. To Fir'auna bayan ya fito sai yake tambayan Hamana, ya ce mishi, ya dai yau fada? Ya ce ai wata dattijiya ce ta zo da akuyanta, wai muraya mata. Ya ce to ya kuka yi? Ya ce akuya na bata. Ya ce kai, ka yi ƙoƙari, ai ni ma yau Hamana baka san wahalan da halittar raƙumin nan ya bani ba. Shi ne Hamana ya ce ala Hamana ya Fir'aun? Ya ce ranka ya daɗe, haddani. Ya ce ni da ni ake dillin, kuma ni ma ka ce mun wai yau ka halitta raƙumi ta baka wahala. Shi yasa su tare aka kashe su.
Allahu Akbar.
Tare da Hamana da Fir'auna tare aka kashe su lokaci ɗaya.
Allahu Akbar.
Ya ce mishi ai yau Hamana na sha wahala wajen halittar raƙumin nan. Hamana ya ce mishi yalla bai, haddani.
Na'am.
Yan duniya ne malam. To malam, Annabi Musa ba bayan ya gama da waɗannan, ya je ya haɗu kuma da Samiri, wani fitsararre na ƙarshe. Shi kuma sai ka musulunta mai da kai arni. Ina su Fir'auna su hana a musulunta suke, to shi sai ka musulunta ka shiga sai ya fito da kai. Shi yasa in aka yi magana Annabi yakan ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi aksar min hadha fa sabara. In aka cutar da Annabi yakan ce Allah ya jikan Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Haqiqa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, Sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ce to ba su tsere mana ba. Kasan tun da Fir'auna bai tsere ba, Ƙaruna bai tsere ba, Hamana bai tsere ba, kasan ai ba za ka tsere ba. Ran da Fir'auna zai bar duniya, sai da ya gayyaci duk wani la'anannen gwamnatinsa, ya ce su zo su tafi tare. Wallahi ashe ban kwana ne. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin.
فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah. Shikenan an gama, an gama. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna ya tura duk ƙasar Misira, ya tura 'yan gayyata, ko kansila ba a bari ba, duk wani wadda yake da hannu a gwamnati ya ce ana neman shi a fada. Bayan an gama haɗuwa duka, sai musu jawabi, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Yace Annabi Musa da mutanen sannan jama'a ne yan kaɗan, wa innahum lana laga'izun, suna sa mana baƙin ciki da damuwa. Wannan shine jawabin Fir'auna na ƙarshe a duniya. Kafin ya mutu sai da Allah ya matse shi ya gaya ma duniya yana cike da baƙin ciki. Wa inna la jami'un hazirun, mun shirya. Shikenan daga nan fada aka yi gangami aka bi Annabi Musa, tafiyar da ba a dawo ba kenan. Iran da suka mutu Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzarin. Sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba, kuma ba su zama daga cikin waɗanda aka saurarawa ba. E, duk bawan Allah inda za ka zauna ka yi sallah ko a masallaci ne ka yi ibada ka fita ka duk gun da kake ɗa'a, ran da aka ce baka nan gun yakan yi jimamin rasa ka, yakan yi jimamin rasa ka. Allah ya ce to sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwan Fir'auna ba, ba a saurara wa Fir'auna da mutanensa ba. To barinsa kenan. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa makamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Yo mutum nawa suka fita daga gidansu, baba sai ka dawo, baba sai ka dawo, rabuwan kenan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To baka san fitan da zaka dawo ko ba za ka dawo. Fa kullan akadna bi dhanbihi, Allah ya ce kowane ɗayansu mun kama shi da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, Allah ya ce daga cikinsu akwai wadda muka tura mai iska mai tsakuwa, guguwa da take ɗauke da tsakuwa, Adawa kenan. Wa minhum man akazathu sayhatu, daga cikinsu akwai wadda tsawa ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihil arda, daga cikinsu akwai wadda muka kisfe shi a ƙasa, Ƙaruna kenan. Wa minhum man agaraqana, Allah ce daga cikinsu akwai wadda muka nutsar a cikin ruwa, Fir'auna da Hamana da sauran jama'ansu.
Allahu Akbar.
Inda za ka gane Fir'auna ɗan duniya ne, lokacin da ya tabbatar ruwa ya ci shi, ya yi juyin duniyan nan, ya tabbatar ruwan nan ba na lafiya ba ne. Hatta idza adraka hulgaraku.
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من صدرك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da ruwa ya kai ma cinye Fir'auna. Qala, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Yace na yi imani ba abun bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, ba su Annabi Musa ba. Ya ga abun bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin. To yanzu wani Ustaz ne mai nasiha a wajen? Ina dama ya sani. Malam, kar ka yadda da sannu sannu wa laifi. Kar ka yadda, ka bari, ka bari, ka tuba, ka tuba. Cewa a'a za ka tuba, a'a da ka gyara, a'a a sa ka a addu'a, baka san a ina da a yi attacking ɗinka ba. Baka san a ina za a yi attacking ɗinka ba. Qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Yace na shaida, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, wadda Annabi Musa da mutanensa suke bautawa. Ba tauhidi ba kenan? Wa ana minal muslimin. Yace na musulunta, na miƙa wuya. Allah ya ce al'ana, Allah ya ce sai yanzu. Yanzu lokaci ya ƙure. Ka san tuba lokaci yana ƙurewa.
Allahu Akbar.
Tuba lokaci yana ƙurewa. In danjar ta riga ta kama, Allah bayi karɓa. Ka tuba kana lafiyayye, ka san me kake. Sai lokacin da spinal cord ɗinka ya karye, a lokacin za ka tuba? Duk abin da zai faru da kai ɗin za a sanar da kai zai faru da kai ne? Al'ana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ya ce kayi sabonka, kayi barnanka, ka jinkirta tuba, sai yanzu da ruwa ya tashi cinye ka. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce to za mu tsamar da kai a ruwa da gangan jikinka don ka zama wa'azi wa masu mulki da za su zo a bayanka.
Allahu Akbar.
Malam, in fa ana maganan mulki, Fir'auna ƙarshe ne. In dai mulki ne na rashin arziki, Allah yakan ce mishi wa fir'aunu dhul autad. Yadda na zauna nan, Fir'auna zai zauna ya sa hannu a kashe mutum 1000, wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi.
Allahu
Yanzu duk duniya ko da ya isa haka? Jarirai zai sa a ware kamar 100,000 ya ce a yanka su, duka za a yanka su. Wallahi ko mita uwar yaro bata isa ta yi ba. Yanzu akwai wanda ya sai haka? Allah ya ce to za mu ajiye ka, za mu tsamar da kai daga cikin ruwa da gangan jikinka, mu ajiye ka don masu mulki su ɗauki izina. Amma suna ɗaukan izina? A'a, ba sa ɗauka, illa man rahim Allah. Allah ya ce wa minhum man kasafna bihi al-ardha wa minhum man agraqana. Akwai wadda muka nutsar a ruwa. Wa ma kana Allahu liyazlimahum, wa ma kana Allahu liyazlimahum. Allah bai kasance ya musu haka don ya zalunce su ba, ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su ne kawai suka zalunci kansu da kansu. An musu wa'azi ko ba a musu ba? Wannan abun da aka gaya musu zai biyo baya, an gaya musu ko ba a gaya musu ba? An gaya musu, an gaya musu. Saboda haka su suka zalunci kansu. Jama'a, dukkan waɗannan kissoshi da muke karantawa, Allah na mana wa'azi ne da su. Allah na mana wa'azi ne da su. Ya zam kana ɗaukan izna da darasi daga abun da ka ji na wa'azuzzuka na Alƙur'ani. Kar ka ji shi a matsayin labari ko tarihi kawai ka wuce ka tafi abunka. Allah ya sa mu dace. Jama'a, za mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya da aljanna.